أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci mai girma mai tarin albarka, wanda a daidai wannan lokaci ga mu ɗauke da babban asiri mujarrabi da izinin Ubangiji. Irin kaɗan daga manya-manya daga cikin waɗanda muke zaƙulo su, muke tono su, muke birkito su, muke fito muku da shi cikin duniya, ko in ce cikin duniya, cikin wannan majamu'a mai tarin albarka na gidan Kogin Asiri TV. To ‘yan uwa, muna sake kira gare ku a ci gaba da bibiyan mu a wannan channel namu mai girma, mai ɗaukaka, mai albarka, Kogin Asiri TV, da sharing ɗin wannan bidiyo da liking, saboda shi ne zai ba mu daman cewa mu ci gaba da fito muku da manya-manyan asirai, saboda muna tabbatar da in kuna hakan kuna tare da mu ne 100%, kuma kuna nan duk time ɗin da mun sake bidiyo kuna nan ƙwarai da gaske. To don haka ‘yan uwa, a ci gaba da bibiyan mu, Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. To abin da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci mai albarka, sirri ne na ɗaurin baki, sirri ne na ɗaurin baki. Akwai matan da ba sa iya karɓan wani abu a gurin mazajensu, ko kuma akwai mutanen da ba sa iya karɓan wani abu a hannun wani mai gidansu, suna so ya musu alheri, kuma ga dukiyar ko kuma ga daman da zai mana alherin nan da ake buƙata, ko da aro ne, ko da aro ne, to kuma abu yaƙi, an yi, an yi, abu yaƙi ci, yaƙi cinyewa. To ga wannan sirri. Ga wannan sirri mai girma mai albarka. In dai mutum ne wannan sirrin kake so ka ɗaure mar baki ka karɓi wani abu a hannunsa, ko kuma wani hakkinka yake so ya danne maka, kake so ka ƙwaci hakkinka cikin taimakon Ubangiji, alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To zance ya ƙare. In Allah ya yarda, in dai kayanka kake so ka karɓa, insha Allahu zance ya ƙare. Ka aikata wannan sirri mai girma, za ka zo ka ba mu labari. Alfarman bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Za ka ba mu labari 100% insha Allahu. Wannan ko shari'a ce aka ga ta ƙi ci, ta ƙi cinyewa, amma gaskiya ba a yi, in dai shari'a ce ba a yi wa ƙaramar shari'a wannan aikin. Sai dai shari'a da ta gawurta, ta wuce local government ta tafi state. Ko in ce ta wuce ƙaramar hukuma ma ta tafi local government ta tafi state. To gaskiya irin su ake, abin ya wuce gun kaga 'yan sanda ya tafi gun manya. To insha Allahu a nan ake yi, ƙwarai da gaske ake aikata wannan sirri. Ka san da yawa za ka ga mutanen mu wa'ansu a dan ƙwace musu gona, wa'ansu filinsu, wa'ansu wani shari'an ma, wa'ansu kuma wani magana ce ma ba a so ta fito saboda dan dai a zauna lafiya, ba dan a tashi hankalin al'umma ba ne. Ƙwarai da gaske. Da yawa dan a kwantar da hankalin al'umma ne, ba wai a tashi hankalin al'umma ba yasa ake so a kashe fitina. Wannan asiri na kashe fitina ne da izinin Ubangiji. In dai aka fitina ta ƙi ci, ta ƙi cinyewa, ko tsakanin matanka ne a gida suke faɗa yawan faɗace-faɗace, ko da haɗa 'ya'yanka da sauransu, za ka iya ɗaure musu baki cikin wannan sirri. Insha Allahu abin da kake buƙata shi za a yi. To wannan sirri yanda kuka gani dai, ana buɗe summun, ana buɗe mi'aran nan da munjaye, sai na summun bukuman umyun fahum la yatakallamun, sai na biyu summun bukuman umyun. Duka ga sunan daban-daban, daban-daban. Ga sunan sikira bakwai ne da izinin Ubangiji. To wannan yanda aka rubuta su haka za a yi laya guda bakwai. Wannan takarda ɗaya to laya ɗaya kenan, sai an yi takarda bakwai. To da zarar an yi takarda bakwai, ana samun ranar farko za ka je ka samu ƙaton dutse ka tura shi da ƙyar, sai ka danne layan. Cikin wannan hatimin inda aka rijiyar nan ana sa sunan duk wa'anda ake buƙatan su, ana sa sunansu, kuma ana sa sunansu a cikin wannan gurare da aka buɗe na mimun mimun da sauransu. Da alfarman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kes ɗin zai mutu, kuma ko kuɗin kake so ka karɓa za ka karɓa insha Allahu. Da izinin Ubangiji. Abin da ake yi, ana samun wannan turaren, wannan lubar zakar, sanda za ka haɗa layan, ka gama haɗa ta sai ka rinƙa turara ta da lubar zakar. In ka haɗa ta da turara ta da lubar zakar shi kenan, sai a je a samu a binne ta. Sai bayan awa 7 sai ka sake zuwa ka binne wata.
In aka sake samun awa 7 ba, ka je ka sake samu ka binne wata. To a haka har ka gama wa'annan layoyi gaba ɗaya. To da zaran ka yi wannan layoyi, sai ka zauna ka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati 7,000, 7,777. Shikenan, sai ka tafi gurin karɓan abinka, ko kuma wani ka sa aikin shi ma sai ya gaya maka yana gamawa, sai ka tafi gurin da ake buƙatan wannan abun. To insha Allahu ‘yan uwa, za a ga taimako na Ubangiji, za a ga wannan, sai a ce wannan salati da muka yi kan na yi hadiyya ga ruhin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara wa Annabi wasila da karama fil jannati. Eh, sai ka ce ka ba da salatin hadiyya ga ruhin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To insha Allahu a je a tunkari wannan mutumin, albarkacin salatin annabin da aka yi sallallahu alaihi wasallama za a ga taimakonsa. Dama kan zan da aka fara ka ce Allah ƙwatar mu hakkina saboda darajar salatin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hakkina da yake gurin wane ko kuma wane da nake so ya taimaka ya min alheri kaza. Ko da ba naka ba ne, ko da alheri kake so ya maka, Allah alfarman salatin Manzon Allah na sallallahu alaihi wasallama zai taimake ka, zai shiga lamarin naka, zai baka goyon baya 100%. Allah zai sa shi a zuciyarsa ya ji yana son ya yi alheri ne kawai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga dama kuma kai ka roƙi Annabi, Allah saboda Annabi ya maka, to kaga shi kenan sai a ɗauka a baka. To don haka muna matuƙar gaisuwa, muna matuƙar kuma fatan alheri. Allah Ubangiji ba mu lafiya da zama lafiya a duniyar musulunci gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.